Duk wanda ya ce mun ciwo bashi ƙasar waje, ƙarya yake.
Gashi ya ce debt servicing, ma'ana biyan bashi, biliyan 7 da miliyan 340 da 12 da 205. Wanda bai ci bashi ba ne kai ki biyan bashi?
To wani aiki ne, aiki ne ko aika aika?
Cikin aika aika yake kwana kenan.
Hanyar samun kuɗi dai daga federation account ta sai da mai.
Kuɗin cikin gida na yan jihar Katsina wanda aka tara, bai magana shi ba, bai magana na custom ba, bai magana na Federal Revenue Service ba, bai magana duka. Ya ce wai hanyar mai ce kawai ake samun kuɗi.
Mai girma gwamna, ka fara batun maganar hanyoyi, me za ka karasa shi?
To, kaga akwai hanyar da tashi daga Sayaya zuwa Kwanar Gwante, wadda ita ma ta kai wajen kilo 26, wadda ita ma mun samu wancan gwamnati ta yi kashi 30 bisa 100. Mun biya kashi 70 bisa 100. Yanzu haka mun gama hanyar, kuma mun yi upgrading nata da don abin da muka samu ana yin single coat hanya, mun kuma mai da su duka double coat. Hanyar tashi daga Gora Makauraci, wadda kilo 30 da wani abu ce, ita wannan sabuwa ce, mu muka zana ta, mu muka yi ta. Hanyar da ta tashi daga Fago ta je Jirɗeɗe ta yi Koza, sabuwa ce wata, ita ma wajen kilo 30 da wani abu, ita mu muka yi ta sabuwa. Sannan akwai hanyar tashi daga Sandamu zuwa Ɓaure, kilo 78 ne. Wannan gwamnati da muka samu ta yi kamar kashi 30 bisa 100, mu muka yi kashi 70 bisa 100, mun gama. Yanzu haka hanya ana amfani da ita. Sannan sai hanyar da ta tashi daga Dutsen Ma ta je Tsaskiya, ta zo ta haɗu da hanyar Batsari. Wannan hanya tana da nisan kilo 50. Yanzu haka a mu an yi akalla kilo 30 bisa dan bai wata guda ba sai na bi hanyar da inda aka gama da inda ba a gama ba. To, sannan a yanzu nan mun ba da sabbin hanyoyi wanda an yi nisa da aikinsu, misali daga Rimaye wadda ta zo a Karaduwa, da wadda tashi daga Kankara ta Zango ta je iyaka da wato wannan ƙasar Zamfara. Sai wadda tashi daga Randa a Mashi ta tafi hakwanar Sabke a karakun kuma Mashi ta shiga Dutse, ita kanta ta yi nisa. Sai kuma hanyar ta tashi daga bakin hanya ta tahi Dan Aunai ta tahi Dutse, ita ma wannan hanya an yi nisa da aikinta. Sannan sai wata tashi daga Musawa ta tafi Kurkujan, ita ma kilo 25 ce, ita ma yanzu an yi nisa da fara aikinta. Sai wadda ta tashi daga Kankiya ta tafi Kusada, yanzu ita ma mun ba da ita, kuma contractor ɗin har ya shiga site.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda gwamna ke magana na jihar Katsina akan hanyoyi da yake cewa an yi ko ana cikin yi. To, na farko dai ina so gwamna ya sani cewa ita hanya ana auna ta ne da mizanin tsawon tafiya, ba nauyinta ba. Ba a auna nauyin hanya in dai ba tifar ƙasa ba ce. Saboda haka a gani na da yake cewa sun yi hanyoyi, sun musu coat biyu, da coat ɗaya ake yi. To, mai yiwa har da sabo da kawo mashi estimate na fentin da ake taima makarantu, yake mai da abin matsayin hanya da za a ce kilomita kaza, sai ce kilo kaza, nauyin fenti yake magana, ba wai tsawon hanya ba. In kawo magana tsawon hanya ne, duk fa hanyoyin nan da ya zana yanzu dukansu, abinda muka sani kawai ta Makauraci aka gama. Kuma in ka haɗa kilomitocin da ya zana da kanshi, ba mu ba, shi ya zana su yanzu nan. To, a zanen da ya yi ya gwada cewa ya yi kilomita 160, ko da ma an gama su a cikin wata 31.
A cikin watannin nan 31 ya zana ya yi kilomita 160, wanda a cikin wannan lokacin in ka kwatanta da lokacin da gwamna Ibrahim Shehu Shema ya yi gwamna, cikin wata 24 na farkon tenure ɗin shi ya yi kilomita 500, kilomita 500 kuma hanya 32 a cikin wannan wata 24. Gashi kamar yadda suke, akwai wannan littafi na Green Book, bayyananne ne ko ina ga hanyoyin nan kamar yadda suke a lokacin da Dr. Ibrahim Shehu Shema ya zo gwamnan jihar Katsina. Kuma idan ka ɗauki ratio, ma'ana na abin da shi ya a cikin wata 31 da abin da gwamnatin Dr. Ibrahim Shehu Shema ta cikin wata 24, za ka ga duk aiki da ya na kilomita 1, to Dr. Ibrahim Shehu Shema ya yi na kilomita 4 a cikin wata 24, in shi ya yi shi a cikin wata 31. To wannan ya gwada cewa kowace kilomita 10 ta gwamnan Katsina na yanzu ta wata 31, to daidai take da Shema ya yi kilomita 40 ta wannan aikin, kuma a cikin wata 24, ba cikin 31 ba. To wannan hanyoyi da ya zano sun gwada cewa ayyukan nan ana yin su ba a gama ba, domin inda an gama su da an kirawo masu buɗe hanya su zo su yi aikin buɗe hanya, kamar yadda hanyoyi in aka yi su a jihar Katsina akan yi biki a buɗe su. Akwai hanyoyi daban-daban da aka yi lokacin gwamnatin Dr. Ibrahim Shehu Shema, hanyoyi wanda kowa ya sani, ba sai an zana maka ba. Tsaffin ƙananan hukumomi guda bakwai, Malumfashi an yi tagwayen hanya a cikin garin Malumfashi, a Daura an yi tagwayen hanya, a Kankiya an yi tagwayen hanya, Dutsen Ma an yi, Ingawa an yi, because a lokacin akwai wani dalili da yasa aka ƙara Ingawa ta zamana ƙaramar hukuma ta takwas wadda aka yi tagwayen hanyoyi a cikin wa'annan garuruwa. Sannan akwai hanyoyi na karkara daban-daban, wurare daban-daban a cikin jihar Katsina, wanda wannan ina maka maganai watanni 24 na farko, ba wai complete tenure ta gwamna Shema ba ta shekara 8. Wa'annan wurare akwai hanyar Bircira Wayau Shema Road, akwai Lambar Rimi Tsagero, akwai Ɓatagarawa Tashar Bala, akwai Musawa Ɗan Gani Mararaba Ɗan Ali, akwai Kuringafa Tsiga 'Yar Kasuwa, akwai Gora zuwa Kankara, akwai Malumfashi zuwa Ƙetare, akwai 'Yan Kara Faskari Mai Gora zuwa junction ɗin Mando, akwai Mashi Birnin Kuka, akwai Mai Aduwa Gwajo-Gwajo 'Yar Yandi Tsagu, akwai Ingawa Tunas Jigawa wadda ta boda da jihar Jigawa, akwai Mani Magami Gewayo zuwa Dutse. Akwai hanyoyi na cikin garin Katsina kamar irin su WTC Road Katsina wadda aka yi ma dualization. Akwai runway na Katsina Airport wanda yake Umaru Musa Yar'adua Airport. Akwai hanyoyi daban-daban na cikin gari wanda ga sunan da yawa, ba sai ma an yi dogon bayani ba.
Rahotanni sun ambato shi shugaban jam'iyyar, babbar jam'iyyar adawa ta PDP a jihar Katsina, Alhaji Salisu Bajigiri kenan, yana maganar cewa yana ma kalubalanta ka kai ka zo za ku yi da muhawara kan cewa akwai kuɗaɗe na jihar Katsina waɗanda kawo yanzu akwai fiye da biliyan 400 yake magana cewa an amsa, amma babu wani abu da za a iya gani sai dai fenti da sauran ababuwa da ake ta yi kyale-kyale haka.
To, idan mafidin magana wawa ne, mijinta ba wawa ba ne. A federation account da ake bayarwa, duk ɗan Najeriya ya sani. Idan wani ya ce an anshi biliyan 400, to kaga wannan ko dai bai san abin da yake ba, ko kuma ba ma a ƙasar yake ba. Menene hanyar samun kuɗi? Hanyar samun kuɗi dai daga federation account ta sai da mai ne.
Kamar yadda gwamnan jihar Katsina yake magana akan Cewa wai hanyar samun kuɗi zuwa ga gwamnatin jiha hanya ɗaya ce ta mai, cewa ko mai ya faɗi ko mai ya tashi. Ina Federal Inland Revenue Service? Tana ansa kuɗi, ko bana ta anshi sama da tiriliyan 1. Ina custom? Ina internally generated revenue, wato revenue na cikin gida wanda yake ansa a jihar Katsina, wanda gashi a cikin budget ɗin shi na 2016 ya ce zai anshi biliyan 8 da wani abu, na 2017 biliyan 6 da wani abu, ko nan biliyan 14 zuwa 15 kenan na kuɗin cikin gida na yan jihar Katsina wanda aka tara. Bai magana shi ba, bai magana na custom ba, bai magana na Federal Revenue Service ba, bai magana duka. Ya ce wai hanyar mai ce kawai ake samun kuɗi.
An san misali akalla daga 1999 da aka zo dimokuraɗiyya, in ka zo zuwa 2014, idan kai abin da ake cewa averaging, za ga garon mai ba da bata sai da ta akan dala Amurka 100 ba. To in ka lura, tun lokacin da muka zo, akwai cikin 2016 tsakanin Nuwamba zuwa Disamba, shi kan shi man ma abin da ya zamanto dala Amurka 26, 28. Har yau din nan mai bai ƙara koma ya kai dala Amurka 70 ba tun da muka zo. Kamar mutumin da ke samun naira 10 ne ya koma na samun naira 4. Sannan kuma ya yi abin da kai da ka samu naira 10 ba kai ba.
Kowa ya sani cewa lokacin da Allah ya ji kanshi da gafara, shugaban ƙasar Najeriya, Allah ya ji kanshi, Alhaji Umar Musa Yar'adua ya zo shugaban ƙasa 2007. A lokacin ana ta ɓanna ba a gama ba ta 'yan Niger Delta, tsagerun Niger Delta, wanda shi lokacin.